Lafazin al-ghaib shine abin da duk ba a iya riskarsa ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyar. Ba ka ganin sa da ido, ba ka jin sautin shi da kunne, ba ka ɗanɗanarsa ta hanyar harshe, ba ka shaƙarsa ta hanyar hancinka, sannan kuma ba ka iya taɓa shi da hannu ka ji motsinsa. Ya zama gaibu ke. Duk abin da yake wannan ya zama gaibu. Da ido ba ka ganin sa, ballantana ka yi bayanin launin sa, fari ne ko baki ne ko ja ne ko wankan tarwaɗa ne. Ba ka jin sautin sa, ba ka jin ƙanshin sa ko warin sa, ba ka ɗanɗanar sa da harshe ka ji ɗaci ne ko zaki ne, ba ka iya lalubawa da hannu ka taɓa shi. To ya zama mai gaibu. To mummune sun yi imani da gaibu. Lafazin al-ghaib suka ce asalin sa al-ghaib ne, daga gaba ya ghaibu ghaiban, al-ghaib ne. Wato akan kawo al-ghaib ana nufin ghaib, wato a madadin ismul fa'il sai a kawo masdar dan ayi tawkidin ma'ana. Yu'minuna bil ghaib, kamar yadda az-zawr ana nufin za'ir, wa inna li zawrika alayka haqqan, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari. Az-za'ir kenan masdar. Allazina yu'minuna bil ghaib. To ana abin da ake nufi da al-ghaib, Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mummune sun yi imani da shi ba tare da sun gaisa. Haka wuta, haka aljanna, haka mala'iku, haka sauran al'amuran da suke ba ma iya riskar su ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi da na bayani, sun zama mana gaibu. Amma da Allah ya ba mu labarin samuwar su, ko manzon Allah ya ba mu labarin samuwar su, sai muka yadda akwai su.